Ga su Aminu.
Allah ya zai an yi daidai ko?
Aikin ka ya tare mana ka.
Ina take? Bari zan yi.
Abin gan ka ya tare mana. Kyamara kamata ɗan tare.
Allah ya taimaki dakta.
Dan karo, dan karo, dan karo. Yo gaba, yo gaba.
Sai ka sa ka tsakiya. A zauna ɗaya.
Ko gaba ɗaya kana
.
صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج. تعظيمه تعالى لها في كتابه فوق جميع العبادات، قرينة للشهادتين. ومن لم يكن من أهل السجود للواحد المعبود أحرقه الله بالنار.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن النار تأكل من ابن آدم كل شيء إلا أثر السجود. والله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وقال: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وأصلي وأسلم على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فاتقوا الله عباد الله، فاستغفروا ربكم إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Wasiyar da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa wannan al'umma, irin ta yi wa al'ummar da ta gabaci wannan al'umma wasiyar tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, lalle mun haɗu a wannan babban birni na jihar Kebbi, birnin Kebbi, ba don komai ba sai don buɗe masallaci, ɗakin Allah, masallaci inda musulmai suke haɗuwa su yi ibada, masallaci wanda shine mafi soyuwan ɗaki a bayan ƙasa a wurin Allah subhanahu wataala, wanda wannan katafarin masallaci da muke buɗewa a yau, wasu bayin Allah, Allah maɗaukakin sarki ya hore musu, ya ba su dama don su gina wa Allah, don neman yardan Allah. Muna addu'a ga wanda ya samar da wannan fili don a gina shi, shi da Sheikh Abbas Jega, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna addu'a ga wanda ya gina masallacin tun daga farko har ya kai ƙarasawa zuwa wannan lokaci har yau muke buɗewa, shi ne Alhaji Ibrahim Bagudu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa wannan aiki da aka yi ya zama sanadiyar shiga aljanna. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah maɗaukakin sarki zai gina mishi irinsa a cikin gidan aljanna. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya gina wa wa'annan bayin Allah gida aljanna. Allah ka ba mu ikon koyi da su wurin ayyuka na alkhairi irin wannan. ‘Yan uwa musulmai, kullum in na kawo irin wannan hadisi, nakan kuma jawo hankali ga waɗanda ba su samu daman gina masallacin ba. Kada ka ji cewa za a gina wa wanda ya gina masallaci gida a aljanna, ka ce to ba mu da kuɗin gina masallaci. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, hadisin Umma Habiba, matar manzon Allah, tace na ji da kunne na manzon Allah yana cewa duk wanda ya kiyaye sallan nafila raka'a 12 kowace rana ba tare da sallan farilla ba, ma'ana yayi farilla da aka wajabta mishi, amma sai yayi ƙarin raka'o'i guda 12 na nafila, shi ma mai irin wannan wanda ya kiyaye, manzo Allah ya ce banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a aljanna. Yaya ake yin su? Raka'a 4 kafin sallan azhur, kai raka'a 2 Ka yi sallama, ka sake raka'a biyu, ka yi sallama. In an ida da sallan azhur, ka kawo raka'a biyu, sun zamanto raka'o'i guda nawa? Guda shidda. Bayan sallan magariba ka yi raka'a biyu, sun zamanto raka'a takwas. Bayan sallan lisha ka yi raka'a biyu, sun zama raka'a 10. Kafin sallan asubahi ka yi raka'a biyu, sun zama raka'a 12. Duk wanda ya kiyaye wannan yana yi, manzon Allah ya ce Allah zai gina mishi gida a aljanna. Saboda haka idan Allah ya sa baka da halin gina masallaci, to shin baka da halin yin raka'a 12? Kana da shi. Don haka ya ku yan uwa, musulunci in ya ba wannan bai hana wannan kuma. Allah yakan buɗe ƙofofi daban-daban na har zuwa gidan aljanna. Yan uwa musulmai, annabawa masu daraja, masu kima, waɗanda ake ce musu ulul azmi, duk inda suka sauka, garin da suka sauka, abin da suke farawa shine su gina masallaci wurin ibada. Annabi Ibrahim alaihi salam, sai gashi nan da ɗansa Annabi Ismail, babban abin da suka fara yi a Makka shine gina ɗakin Allah, ɗakin Kaaba. Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yayin da ya hijira daga ainihin wato Makka zuwa Madina, abin da manzon Allah ya fara ginawa shine masallaci. Ya ku yan uwa, kowa yana da gidansa. Za a ce gidan mai martaba sarki, gidan gwamna, gidan alhaji, gidan malam, gidan wane. Amma masallaci gidan wane ne? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne. Shi yasa duk gari ba abin da Allah ya fi so a garin kaman masallaci. Duk idan mutane sun haɗu sun gyara masallacinsu, alama ce da ke nuna imani. Masu raya masallaci waɗanda suke da alaman ainihin wato imani. Allah ya shar'anta mana ibada mai sauƙi, ibada da in mun yi muna samun kwanciyar hankali, kuma mafi girma wurin ba da lada. Sannan duk wanda ya tsaye da wannan ibadan, hakika ya tsaye da addininsa. Wanda ya tozarta wannan ibadan, ya rusa ainihin wato tafarkin addininsa. Kuma ita ce imani, wato hujja wurin tsayawa akan imani, alama ne na istiqama. Shine farkon abin da Allah ya wajabta na ibada a fili, shine kuma farkon abin da za a yi wa bawa hisabi ran tashin alkiyama, shine kuma na ƙarshen abin da al'umma za su rasa dab da tashin alkiyama. Za ka ga an rasa shi saboda mutane ba sa kulawa da yinsa akan lokaci. Shine abu na ƙarshe da manzon Allah kafin ya bar duniya ya yi wasiya, yana gaya wa al'ummarsa, as-sala, as-sala, as-sala. Manzon Allah na magana akan sallah. Ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki da ya tashi wajabta mana yin sallah, duk ibada da Allah yake yi, yake aikowa mu yi, duk ibadan da Allah subhanahu wataala ya wajabta mana, yakan turo mala'ika Jibrilu ya ce je ka gaya wa manzon Allah ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Amma da Allah subhanahu wataala ya tashi farlanta sallah ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce je ka zo da bawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda abin da za a wajabta Allah da kansa yake so ya ba da ainihin wato wannan aiki ba tare da an samu ainihin wato wani shinge ko shamaki na mala'ika ba. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya je ya gana da Allah subhanahu wataala a daren da ya yi mi'raji. Allah ya wajabta mishi yin salloli har sau 50. Daga nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana dawowa tsakanin Annabi Musa. Annabi Musa ya tambaye shi, menene Allah ya wajabta wa al'ummarka? Yace Allah madaukakin sarki ya wajabta mana mu je mu yi sallah har sau 50 a rana. Yace na zauna da mutanen Bani Isra'ila, na san yadda wahalar ɗan adam yake, al'ummarka ba sa iya wannan, ko ma ka je ka nemi ainihin wato a rage. Ya koma ya nemi Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi, Allah ya rage. Ba a gushe ba sai da Allah ya mai da sallolin nan suka zamanto guda biyar. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ku je ku aikata, amma duk da haka biyar ne, amma in kai sai a ba ku ladan kamar su 50 din, domin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Saboda haka ya ku yan uwa, ibada ce da wani baya iya daukewa wani, Allah ya wajabta. Kenan ibada ce Za ka ce wani ya je maka sallah ba. Ran da kaga ake maka sallah, to sallah ce ta bankwana ta komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka wani baya yi wa wani sallah. Kaga zakka, kaga ainihin wato azumi, kaga sauran ibada, wani na iya yi a madadin wani. Kana iya cewa aje a fitar maka da zakka, a raba maka yadda ya kamata, a rarraba, amma baka iya kace ku je ku bin sallah. Wani baya iya yi maka sallah. Ana iya maka aikin haji, amma ba a iya yi maka sallah. Ya ku yan uwa, sallah Allah da kansa ya jibinci ainihin wato wajabta ta da kiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan ya ainihin wato gwama sallah da kalmar shahada. Wani lokaci sai ga Allah ya yi maganar sallah ya hada ta da zakka. Wani lokaci Allah yakan buɗe ayyuka na alkhairi masu yawa da maganar ainihin wato sallah. Ya ku bayin Allah, annabawa Allah ya umarce su da yin sallah. Ga Annabi Musa alaihi salam, Allah madaukakin sarki yana ce mishi, ni ne Allah, ba wani abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai ni, don haka ka bauta mini sannan ka tsaye da sallah. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam yana ce, ya Allah, ka sanya ni cikin masu tsaye da sallah, sannan da zuriyata, ya Allah ina roƙonka ka ainihin wato sanya ni cikin masallata wanda suke kiyaye sallah akan lokaci. Ga Annabi Ismail, Allah madaukakin sarki ya ce yana umurtan iyalinsa da yin sallah da ba da zakka. Ga Annabi Isa alaihi salam, maganarsa ta farko a duniya yana jariri, abin da ya buɗi baki ya ce ni bawan Allah ne. Ƙarshe cikin maganarsa ya ce Allah ya min wasiya cewa in tsaye da sallah kuma in ba da zakka muddin ina da rai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya umarce shi da ainihin wato tsaye da sallah, ainihin wato sallan nan ya yi shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce yayin da rana ke gushewa daga tsakiya, kenan sallan azhar da al'asar. Haka nan kuma lokacin da rana ta faɗi ana samun sallan magariba da lisha, kuma kafin alfijir ya keto da kuma ketowar alfijir. Waɗannan salloli ne hadda na asubahi ya shigo cikin wannan. Ya ku yan uwa, Allah subhanahu wataala ya umarce mu da yin sallah cikin Alkur'ani. Yin sallah akwai ainihin wato kaskantar da kai zuwa ga Allah mahalicci. Yin sallah akwai biyayya ga Allah subhanahu wataala. Yin sallah akwai ainihin wato cika da tsoro ga Allah. Yin sallah akwai samun kariya daga abokan gaba. Yin sallah akwai ɗebe kewa. Yin sallah akwai samun nutsuwa. Shi yasa manzon Allah in ya shiga cikin kowane hali yakan ce, ya Bilal, ka hutar da mu, ka ba mu nutsuwa da yin kiran sallah. Ya kira sallah sai a tashi a yi sallah. Saboda haka a cikin sallah akwai nutsuwa, a cikin sallah akwai ganawa da Allah, a cikin sallah akwai kusanci ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya dame ka in ka koma kai sallah sai kaga Allah madaukakin sarki ya biya ma buƙata. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wato kafin wannan manzon Allah yana cewa babu inda bawan Allah ya fi kusa da bawa da Allah kamar lokacin da yake cikin sujada. Lokacin da ka sanya goshinka a cikin sujada kana kusa da Allah. Allah subhanahu wataala na son bawa ya faɗi bukatarsa, ya faɗi damuwarsa yayin da yake cikin sujada ga Allah. Kullum nakan hikayato mana wani hikaya da wani malami cikin magabata da yake magana akan falalan sallah da dogaro ga Allah subhanahu wataala, da yadda sallah ke biyan buƙata, da yadda ke sallah ke kawo arziki. Yace wani mai martaba sarkin wani gari a cikin zamanin magabata salafus salih, an samu wani bawan Allah cikin magabata da ainihin wato yake kusa da mai martaba sarki. Da ya tashi yana da buƙata a wurin sarki, sai ya zo wurin sarki. Yana zuwa wurin mai martaba sarki sai ya samu sarki na sallah. Sai ya tsaya ya ga sallah ta yi tsawo, sarki na cikin ainihin wato sujada, amma duk da haka sai ya tsaya ya jira sarki ya ɗauko daga sujada ta farko, har sai da sarki ga alamar akwai wani mutum. Ya sake komawa sai ce, to yanzu na zo in kawo buƙata ta zuwa wurin sarki. Shi kuma mai martaba sarki ya kai bukatarsa zuwa ga Allah. Sai ya juya, bai gaya, bai jira sarkin ya idar da sallah ba, ya koma. Yana komawa yana ce, ya Allah, na yi nadama da na zo na kawo kuka na zuwa wurin ɗan adam. Gashi dai mai martaba sarki ne, jagoranmu ne, amma na gane shi ma yanzu ya koma maka yana neman bukatarsa zuwa gare ka. Ya Allah, daga yau ban ƙara sakin tambaya kowa a bayan ƙasa sai kai. Allah, na tuba da yin kuskure in zo in roƙi mai martaba sarki.
Yana komawa, sarki ya idar da sallah, ya ce na ga alamar kamar wani bawan Allah ya shigo yayin da nake sallah. Ya tambayi 'yan fada, sai aka ce babu shakka wane shi ya zo, duk sun san shi. Mai martaba ya ce ko ya faɗi bukatarsa? Aka ce bai ce komai ba, ya juya ya koma. Sai mai martaba ya ce a buɗe baitul mali, a ɗauko dinari da azurfa, dukiya mai yawa, ku kai mishi, watakila wata buƙata ce ta kawo shi, amma yana kunya bai faɗa ba. Yana komawa gida sai kama sallah, yana Allah na tuba, ban ƙara roƙon kowa sai kai, ya Allah na kawo kuka na zuwa gare ka, abin da ne in gaya wa sarki ina da bukatan kaza da kaza da kaza, ya Allah ban san hanyar da zaka biya min ba, Allah ka biya min buƙata. Kafin yana idar da sallah, daga sallama daga sallah, ga fadawa sun shigo, su ma suna jirarsa da jaka a hannunsu. Suka ce ya bawan Allah abshir, muna maka bishara, ga wani sako nan daga mai martaba ya ce a kawo maka. Sai ce barin tambaye ku, kun gaya wa mai martaba na zo roƙo ne? Suka ce a'a. Mai martaba ya ce me ya damuwa na? Suka ce a'a. Sai ce to barin gaya muku, ba mai martaba ba ne ya bani, Allah ne ya bani. Yanzu na ƙara rungumar Allah, barin yi sujjada na godiya. Ya ƙara yin sujjada don godewa Allah. Ya ku bayin Allah, duk wanda ya koma zuwa ga Allah ya tsaya yayi abin da ya kamata, sai Allah ya biya mishi buƙata. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wai menene Allah ya fi so a cikin ibada? Abdullahi dan Mas'ud da ya tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce abin da Allah ya fi so shine a yi sallah akan lokaci. Yin sallah akan lokaci. Allah ya girmama ka, ya sa ka zama shugaban al'umma, ya kamata kai kuma ka kiyaye yin sallah akan lokaci don godiya ga Allah. Mafi soyuwan abu a wurin Allah shine yayin da shugaban ƙasa ke ofis, yayin da gwamna ke ofis, yayin da chairman na ƙaramar hukuma ke ofis, yayin da mai martaba ke ofis, yayin da ɗan kasuwa ke ofis, executive director, kowa da matsayinsa. Idan ladan ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, to lokacin ka shiga jarabawa. Yanzu me ka fi so? Sallar ka fi so da Allah ya maka baiwa, da Allah ya baka ofishin da kake nema, da Allah ya girmama ka, ko kuma yanzu zaka ce a'a bari in jinkirta sallar sai na gama buƙatar duniya? Idan ka kasa ansa kiran lada ne da ya kiran sallah, kana cikin masu tozarta sallah. Kenan baka gode wa Allah da ni'imar da Allah ya maka ba. Shi yasa ma wani hadisi ke cewa babu sallah ga makwabcin masallaci. Wane ne makwabcin masallaci? Duk wanda zai ji kiran sallah ba makawa ya ansa kira. Makaho ne ya zo wurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah a bani uzuri saboda bana gani. Sai manzon Allah ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce eh ya Rasulullah. Sai annabi ya ce baka da uzuri, ka ansa ka zo masallaci. Ya ku bayin Allah, sallah na da kima, sallah na da daraja. Mafi soyuwan al'amari a wurin Allah yin sallah akan lokaci. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai me kuma ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce sai kyautatawa iyaye. Sai me kuma ya Rasulullah? Sai yin jihadi saboda Allah. Kenan wayannan abubuwa ne masu kima, masu daraja. Ya ku bayin Allah, sallah na cikin abubuwa da Allah ya wajabta wa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi. Duk mai yin sallah takan kawo mishi arziki ta inda baya tsammani, takan yaye mishi bala'i, takan toshe mishi kofofi na fitina da sharri. Qur'ani ya ce ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka yi haƙuri, ba ma neman wani arziki a wurinka. Ke cewa duk wanda ya tsaye da sallah akan lokaci, Allah sai ya azurta shi ta inda baya. Mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam zai ba ta ɗa ba tare da miji ba, sai ya sa ta fuskanci yin sallah a masallaci. Ta je tana yin sallah, sai gashi ta fito yayin da ta yi tsarki da ya mata albishir ɗin haihuwa, tana ce to ya zan haihu alhalin bani da miji? Yace al'amari ne da Allah ya ce an gama. Tana cikin wannan hali ya ainihin wato busa a jikin riganta, sai gashi ta ɗauki ciki na wata 9, tana baƙin ciki, tana cikin damuwa da ɗaukan cikin da naƙudan cikin ainihin sa'a guda, sai gashi ta haihu. Tana haihuwan sai ga ɗan yayi magana yana ce karki baƙin cikin haihuwata, Allah ya kawo ni in zamanto aya, in zamanto ainihin wato mu'jiza Don in nuna cikan ikon Allah. Allah ya halicci halittu da daban-daban. Annabi Adam ba uwa ba uba, matarsa Hawwa'u ta fito jikin namiji, sannan Allah zai fito da ainihin wato wani ɗa daga jikin mace babu miji. Sannan sauran mutanen duniya kowa yana da mahaifinsa da mahaifiya. Saboda haka karki bakin cikin wannan haihuwa. Da ta ga ɗan yayi magana da ita, ta san cewa lalle wannan wani abu ne daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa lokacin da ya je tace, ya ce mata, in na je ko in kin je wurin jama'arki, karki damu, ki yi shiru, zan yi magana don su gane cewa ba zina kika yi ba, wannan ɗa wani mu'jiza ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Sai gashi ta zo, ya Maryam, ina kika samu wannan ɗa? Ya ke yar Haruna wurin addini, ki sani babanki ba mazinaci ba ne, balantana a ce kin yi gado. Mahaifiyarki ba karuwa bace, balantana a ce kin yi gado. Ta ki magana da su, ta ce ga ɗa ku yi magana da shi. Suka ce, ya Maryam, mu yi magana da yaro jariri yau aka haife shi, abin naki akwai lafiya? Tana gama magana sai ga ɗan ya buɗi baki yana ce, inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu. Sai ya ce wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Yayi magana ya wanke mahaifiyarsa daga wannan hali na tuhuma. Kenan lokacin da ta fuskanci sallah, sai Allah ya kawo mata sauƙin lamari na jarabawan da Allah ya bata. Da ɗan Annabi Zakariya ya yi shekara 100 da wani abu ba shi da haihuwa, matarsa 90 da wani abu ba ta haihu ba, kuma ya ga wani abu a wurin Maryam. Ga abinci na zuwa wa Maryam lokacin da ba lokacinsa ba, shi ke renonta. Sai ce, ya ke Maryam, ina kike samun wannan abinci? Ta ce daga wurin Allah, yana kamin arziki a lokacin da kowa baya tsammani. Daga nan sai ya yanke shi ma sai ya koma masallaci don neman arziki a wurin Allah. Ya tsaya yana sallah, yana cikin sallah, fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai gashi nan yana cikin sallah, sai aka kira shi, aka mishi albishir da ainihin wato haihuwa. Ya ku bayin Allah, sallah yana da muhimmanci, mu kula da sallah. Sallah abu ne da Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce duk wanda ke sallah za ta raba shi da alfasha. Qur'ani ya ce sallah tana raba alfasha da miyagun ayyuka. Sannan ya ku bayin Allah, duk wanda bai kiyaye sallah ya sani fa manzon Allah ya ce dan adam ko ina a jikinsa in ya shiga wutan jahannama zai babbake in banda gurabe na wurin sallah. Shi yasa ma malamai suke cewa, wato Ibn Qayyim Allah ya ji kansa ya ce malamai magabata managarta sun yi ittifaki cewa duk wanda ya bar sallah baya yi akan lokaci, laifinsa ya fi laifin mutumin da ya kisan kai ya kashe rai ainihin wato mumi, ya fi laifin wanda ya yi zina, ya fi laifin wanda ainihin wato kaba'ira in banda ainihin wato shirka da Allah. Kenan mafi girman zunubi shine yin rashin yin sallah akan lokaci ko daina yin sallan baki ɗaya. Mutumin da ya zamanto baya sallah, ai bambancin musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba shine yin sallah. Ina fata ya ku bayin Allah, yadda aka gina mana wannan masallaci abin sha'awa, za mu kula da ibada cikin wannan masallaci. Ina nasiha, ina jan hankali ga wanda aka sanya ya zamanto limamin wannan masallaci, ka sani wannan mimbari amana ne na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yi ƙoƙari ka karantar da mutane addini, ba ruwanka da siyasa, ba ruwanka da abubuwan da zai kawo tashin hankali ko rikita-rikita. Yi ƙoƙari ka karantar da al'umma sanin Allah subhanahu wataala, tauhidi, a guji shirka, sanin matsayin manzon Allah, sanin bidiyoyi don a kaurace masa, sanin matsayin ibada. Allah madaukakin sarki ya sanya jagorori su zamanto sun karanta da al'umma domin al'umma su fita daga cikin duhu na jahilci zuwa ga haske. Ina fata wanda zai jagoranci wannan al'umma ya kiyaye wannan, ya zamanto mai karantarwa tsakani da Allah. Idan har akwai wani abu na saɓani ko wani abu da zai zamanto abin da zai fito fili, muna da wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Allah ya kaddara muke mata jagoranci. Muna da masallatan Juma'a, wannan na cikinsa a yanzu sama da masallatai a Najeriya sama da 10,000. Sallar Juma'a yanzu da muke yi, akwai masallatai sama da 10,000 yanzu haka ana sallar Juma'a. Idan akwai wani umarni da muke so mu ba da wanda ya shafi ƙasa Ko ya shafi ci gaban ƙasa, ko ya shafi harkoki na siyasar ƙasa, ko ya shafi zaman lafiyar ƙasa, muna da hanyoyin da muke aikawa zuwa ga shugabanninmu. Ina fata kada wani limami ya wuce gona da iri, ya tsaya a matsayin kansa, ya riƙa sauraron umarni daga wannan ƙungiya. Duk abin da zai haɗa kan al'umma na jagoranci, duk abin da zai taimaka wa zaman lafiyar ƙasa, in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙari mu yi adalci, ba tare da mun ɗauki wannan amana da kuka sa mana ba, mu jefa ta cikin wani halin da za mu ci amanar al'umma. In Allah ya yarda, in kun ga mun yi ijtihadi, za mu yi ijtihadi ne gwargwadon fahimtar mu. In ko mun yi kuskure, dama mai ijtihadi in ya yi ijtihadi akan bashi lada guda biyu in ya dace, in ya yi kuskure akan bashi lada guda. Saboda haka muna fata Allah ya taimake mu da yin ijtihadin abin da zai zamanto daidai. Allah ka taimake mu da yin abin da zai zamanto shine zai fidda al'umma daga dukkan damuwa, dukkan matsala, dukkan abin da zai taimaka wa zaman lafiyar Najeriya. Da wannan nake addu'a ga jagororin wannan jiha ta jihar Kebbi. Allah ka yi wa mai girma gwamnan jiha jagora, ka ba shi ikon yin adalci da shi da mataimakansa. Allah ka yi wa mai girma shugaban ƙasa jagora, ka ba shi ikon yin adalci. Allah ka sa su zamanto sanadiyan fitar da wannan ƙasa daga halin da ta shiga na taɓarɓarewar tsaro, daga halin da ta shiga na taɓarɓarewar tattalin arziki, daga halin da ta shiga na ƙarancin wato wahalhalu. Ya Allah, na kunci da wahalhalu, ya Allah ka fidda mu, Allah ka kawo mana sauƙi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu da'a, ka ba mu ikon yin istighfari don neman gafara daga Allah subhanahu wataala. Saboda in muka yawaita istighfari sai Allah ya tausaya mana. Shugabanni in suka yawaita yin adalci sai Allah ya tausaya wa al'umma. Allah ka tausaya wa wannan al'umma tamu, Allah ka zauna da mu lafiya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa damir a'daka da ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal afiya fi Nigeria. Allahumma aminna wa asli a'immatana wa ulata umurina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
Wannan shehu, Allah ka ma eh wannan.